Irin waɗannan abubuwan ne muke kira ga Mese Faffa, tun da Allah ya sa ku kuna magana kuma ana ji, muryar kuna zuwa nesa. Shugabannin nan mutanen kirki ne, suna ɗaukar shawara in an ba su, kuma mun tabbatar da suna bakin ƙoƙari, aikin ne ya yi musu yawa. Amma a hankali a hankali in aka juri ɓamɓara, kowace albasa can sai an same ta fara ce daga can ciki. Wannan shine su ci gaba da ƙoƙarin da suke yi, al'umma na gani, duniya ta sani, kuma Allah ya taimaka, saboda mun san wannan ƙoƙari da suke daga Allah ne ba daga gare su ba. Allah ne ke taimaka musu, kuma kullum muna addu'a Allah ya ƙara taimaka musu. Domin wannan aikin yanzu ne ya kamata a yi shi na binciken filaye waɗanda aka samu da takarda biyu-biyu, sai a binciki suwa suka yi takardun. Sannan sauran kuɗaɗe na abin ga ainihin takardun guda uku ko takardun biyu da aka saida, ina aka sa su? Wannan shine abin da ake magana. An saida lakwal, sun sa kuɗaɗensu aljihu, sun saida hilin likita, sun sa kuɗaɗensu aljihu, sun saida hilayen jardin jardin, sun sa kuɗaɗensu aljihu, sun saida hilayen sapeur-pompier, sun sa kuɗaɗensu aljihu, sun saida hilayen gendarmerie, sun sa kuɗaɗensu aljihu. Me ya kawo haka? Ya aka yi haka? Ko kuma ka zo ka iske lakwal an ɗebi wasu wani partie daga cikin, an buga takardu fes, an saida, an bar ɗan hili kaɗan, an ce shine na lakwal. Wannan abubuwan an tabka su da yawa cikin ƙasar nan, ba Maraɗi kaɗai ba, ƙasa duk ko ina cikin ƙasa 'yan siyasa sun yi wannan abin, saboda réseau ne suka samu, kowa na kiran nashi. Wannan yana Maraɗi yana wannan ɓannan, wani na Damagaram, wani na Difa, wani na Agadas, wani na Yamai, wani na Tillabéri, wani na Dosso, wani na Tawa. Haka suka yi ta yi. Babu garin da babu wannan ɓannai. To ya kamata a ce sun bincika domin a warware wannan abin tun yanzu, saboda gobe kar mutum ya ɗauki gigin komawa irin wannan. In aka karɓe abin da mutum ya tara ta hanyar haram, to gobe sai ya zama wa'azi ga wanda bai aikata ba ko yana da niyyar yi.